الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, kamar yadda an ka soma a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ina takwas a tara, mun ina 9 ga wata na takwas na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga wata na biyu miladiya Isa dan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na biyu a cikin wani littafi mai albarka, Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Idan ba manta ba, haɗure mu a cikin muqaddima, kuma kan gaba wadda malam yake karantar da ɗalibinsa wannan abu mai girma da ya ɗora mai, har ya siffanta wannan kamar falalan daji ne wanda hankula suke iya su ɓace a cikinsa in dai ba su shiryu ba da alama ta ilimi, kuma ba su shiryu ba da yin dubi dubi wanda yake ingantacce. Kuma ya siffanta wannan kamar wuri ne wanda yake mai tallan labiya, wanda dugadugai suna iya su zami, mana tallan labiya tana iya ta doke ka. Yace idan mutum bai samu dogaro ba akan taufiki daga Allah, akan dacewa daga Allah, kuma bai samu ƙarfafawa ta ubangijinsa ba, duka yana iya yayi zamiya. To wai haka ta duk yana iya shi zamiya. To ci gaba yanzu malam zai ci gaba ya karantar da mu cewa walakin ni, malam ce sai dai ni, lima rajautu li walaka, na saboda abin nan da rajauta li rajautuhu nake fata shili gare ni, walaka da kuma kai, mana saboda abin nan wanda ni da kan muke fata ga Allah, bisu'ali na tambaya ta da kai, wal jawabi da ba da amsa. To saboda abin da nake nema ni da kai, min nawalin, na kyauta daga Ubangiji, shine nawal, na samun kyauta daga Ubangiji, wa sawabin, da kuma samun lada daga Ubangiji, bi ta'arifi qadarihil jasim, na sanin haƙƙi na manzon nan mai girma. Domin an ce abin aljasim, Larabu suna karin magana ga mutunan da yake babban mutum. Yuqalu jismur rajuli idza azama. Idan mutum yana abin yana da matsayi, yana da girma, to suna siffanta wannan gare shi. To shine ya ce bi ta'arifi qadarihil jasim, da sanin daraja ta manzon nan mai girma, wa khulqihil azim, da kuma ɗabi'a tai wadda take mai girma, wa bayani khasa'isihi, Da kuma bayani akan khasa'isihi, keɓantattun al'amurra na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, al'amuran da sun ka keɓanta gare shi kawai. Allati wadda lam tajtami', ba ta taɓa tattaruwa ba, qabl, tun gabana annabi, fi makhluqi, a cikin wata halitta. Abubuwa keɓantattu wanda Allah ya keɓantar da annabi da su, wanda ba su taɓa tattaruwa ba gabanin manzon rahama ga wata halitta ko a cikin wata halitta. Mala ya ce, wa ma yudanu Allah ta'ala bihi, da abin da ake yin ibada ga Allah da shi, min haƙƙihi, na haƙƙin annabi. Abinda haƙƙi ne na annabi, idan ka yi shi ka bayar da shi, kamar ka yi ibada ne ga Allah, saboda Allah ne ya ce a bayar da shi. Allazi, wanda huwa arfa'ul huquqi, wanda shi a haƙƙin annabi shine mafi ɗaukaka haƙoƙi. Duk wani haƙƙi, haƙƙin annabi yana sama gare shi. In gane ko? Shi yasa kiyaye wannan haƙƙi kamar ibada ne ga Allah, saboda Allah ne ce a kiyaye shi. Mala ya ce liyastaqina alladhina utul kitaba, domin waɗanda an ka bai wa littahi su yi yaƙini abin ga da ke cikin littattafansu, gashi ana bayyanawa a cikin Alƙur'ani, gashi ana bayyana mu musulmi na haƙoƙin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da siffofinsa, wanda Allah ya bayyana wannan a cikin littattafansu. To shine malam sai kawo wannan aya domin ya shaida da ita. Shine liyastaqina alladhina utul kitaba, domin waɗanda an ka bai wa littafi su yi yaƙini, wa yazdada alladhina amanu imanan, kuma domin masu imani su ƙara yin imani. Ku fahimci wannan shine dalili na farko wanda saboda shi malam zai wallafa wannan littafi. Shine ce saboda abin da yake ƙauna da shi da ɗalibinsa wanda ya mai tambaya. Menene yake ƙauna? Shine sai ya koro abubuwan da yake ƙauna ga Allah na samun kyautar Ubangiji da kuma samun mai lada daga Ubangiji. Saboda sanin haƙƙin manzon rahama abu ne wanda ake ma Allah bauta da shi. Kina Allah bayyana matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin malam na farko. Sai dalili na biyu. Dalili na biyu, mal ya ce wali ma akhadha Allah ta'ala, saboda kuma abin nan da Allah ya riƙa alal ladzina utul kitabi, ga wanda an ka ba littafi, kuma saboda abin da Allah ya riƙa ga waɗannan da an ka bai wa littafi. Menene Allah ya riƙa da su? Na cewa latubayyinunnahu lin-nasi, lalle su bayyana shi ga mutane, mana su bayyana manzon rahama, siffofin manzon rahama, su bayyana abin da ya shahi ilimi ga mutane. Wala taktumunahu, kar ku ɓoye komi a cikin abin da an ka tambaye ku. To wannan shine dalilin malam na biyu da ɗalibin shi ya neme shi ya bayyana mai matsayin manzon rahama, siffofin manzon rahama, abin da yake haƙƙi ne na manzon rahama, abin da ya halitta abin nan a jingina shi ga annabi da abin da bai halitta ba. To saboda wannan nasoshi dole malam sai wallafa wannan littafi. Dalilin farko domin samu lada ga Allah. Dalili na biyu saboda Allah ya riƙe wannan ga Ahlul kitabi na cewa idan an ka tambaye su sha'anin ilimi ko dangane da manzon rahama, kar su ɓoye komi, lalle su bayyana wannan ga mutane. Amin nan ba aka ce ko ba ita ba. Lalle su bayyana wannan ga mutane, sai ba lalle su bayyana wannan ga mutane, kar su ɓoye komi. To sai dalili na uku ya ce kuma wale ma haddasana bihi, saboda kuma abin da ya labarta muna da shi. Wane ne? Abul Walid, shine Abul Walid Hisham bin Ahmad, Hisham dan Ahmad al-faqih, wanda yake faqihi, rahimahullahu, Allah shi rahama gare shi, bi qira'ati alaihi, na abin nan da ni karanta shi gare shi. Kala, ga abin da ya fada, ya ce haddathana al-Husayn bin Muhammadin, haddathana Abu Umar an abin an-Namari, haddathana Abu Muhammad bin Abdul Mu'min, haddathana Abu Bakr Muhammad bin Bakr, haddathana Sulaiman bin al-Ash'ath, haddathana Musa bin Isma'il, haddathana Hammadu أخبرنا علي بن الحكم عن عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبا هريرة ya ce، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce، man su'ila an ilmin, duk wanda an ka tambaye shi an ilmin, dangane da kowane irin ilimi, wanda ya san ilimin sai an ka tambaye shi, fakatamahu, sai ɓoye ilimin nan da an ka tambaye shi kuma yana da shi, alzamahu Allahu, Allah zai mai ligizami, bilijamin min narin, da lizamin huta. Ilimin nan sai Allah ya rikidar da shi ya zan ligizami, sai a yi mutum ligizamin huta da ilimin nan nashi, saboda ya ɓoye shi, yau malƙiyama inda alƙiyama. To saboda waɗannan dalilai guda uku ne mala ya ce babadartu, kaga sai ni gaugawa. Babadartu kenan sai ya gaugawa zuwa ya karɓi ne, ya karɓi wannan buƙata ta almajirinsa. Dalilan nan guda uku su ne dalilin farko domin samun lada daga Allah da kuma samun kyauta. Kuma saboda wannan Allah ya riƙe wannan da Ahlul kitabi na cewa in an tambaye su ilimi kar su ɓoye. To kuma abu na uku, saboda wannan hadisi, saboda yana jin tsoron a mai ligizami na huta da iliminsa. To saboda wannan dalilai mala ya ce fa badartu, sai ni gaugawa, ila nukatin, zuwa ga wani ɗigo. Duka wannan littafin sai siffanta shi kamar ɗigo guda ne. Shi ne ce sai ni gaugawa ila nukatin, zuwa ga wani ɗigo. Wani irin ɗigo? Ya ce safiratin, wanda yana iya wankewa, zai wanke ko zai yaye, an wajahil ghardi, dangane da huskancin abin da kan nema. Shine an wajahil ghardi, na huskancin abin da kai kan nema. Kenan abin da kan nema, wannan ɗigo sai ya shahi maka wannan abin da ka huskance ne da shi wanda kake nema. Shine da malai yake ne, shine an wajahil ghardi, saboda huska abin nan da kan nema gare ni kenan. Mu'addiyan, wanda yake iya bayar da, min zalika, da wanda yake iya bayar da alhaqqi, haqqi almafuru, abin almuftarad, wanda an ka farlanta. Kenan wannan abin da kan neme ni, to wannan abu shi zai iya bayar da, mutum ya iya bayar da haƙƙi wanda an ka farlanta mai. Wani haƙƙi na an ka farlanta mai na sanin girman manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ko ne musulmi an farlanta mai ya san girman manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shine mu'addiyan, wanda yake iya bayar suwa, ko mu'addiyan min zalikal haqqa, wanda da wannan zai iya bayar da haƙƙi al-muftarad, wanda an ka farlanta ga shi mutum. Abi mala ya ce ikhtalastuha, sai na sabtota, alal isti'jal, akan gaugawa. Kenan da gaugawa ne ya karɓi wannan, ya tabbatar da shi. Kenan da gaugawa ne ya wallafa wannan littafi, saboda mutum ana son shi aiki da lokacinsa. Da kaga Allah baka dama, to kai amfani da wannan dama. Shi yasa ce ikhtasartuha ala isti'jalin, sai ne sabto ta da gaugawa. Limal mar'u, saboda shi mutum, bi sadadihi min shugulil badani. Nan da ce bi sadadihi, yana tare da min shugulil badani, shagaltuwa ta gangar jiki. Saboda mutum yana tare da shagaltuwa ta gangar jiki. Kuma nan sadad kana iya fassara shi da ƙasadu, alƙasadu shine sadad. Kowane ɗan akwai buƙatu ta tare da shi. Ba mamaki gaki wani ya zo maka da wata buƙata, akwai wani abubuwan da kan nufata za ka aikata. To shine ce saboda mutum yana tare da buƙatu ko yana tare da manufofi, min shagalil badani, na shagaltuwar jiki. Wata ran jikin sai ya kiya, kana fama da rashin lafiya ko kana son kai wani abu za ka yi ba. Shine ce min badanin, na gangar jiki, walbal, ko na alqalb, shine albal, ko na zuciya. Zuciya wani lokaci tana cikin wani hali, abubuwa sun yawa. Ko da gangar jikinka lahiya lau kake, to amma abubuwa sun kama cikin zuciya, sai gaba ka da natsuwa. Mun gane ma'anar ko? Yace saboda mutum yana tare da wannan na shagaltuwar jiki da kuma abin nan zuciya. Bima qullidahu, na abin da an karata ya shi gare shi, min maqalidi, na rataye rataye. Ko ne an rataya mai sharabobi daban-daban, ko ba haka ba? Ko ne yana rataye da sharabobin da an karata ya mai. Shine ya ce bima qullidahu kai min maqalid, Na abin da an karata ya shi tare da shi na rataye-rataye na almihna, na jarabobi, allati wadda ubtuliya biha, ake jaraba jiki ko ake jarabar rayuwa da shi. Rayuwa ana jaraba ta da wannan. Fakanat, sai ta kasance, tashgulu, tana iya shagaltar suwa. Mecece ita jarabawa? Sai jarabawa ta kasance tana iya shagaltar da mutum an kulle fardin, daga kowace irin farilla. Za a jarabi mutum da wani abu, jaraba da ma za ta iya shagaltar da shi an kulle fardin, daga iya bayar da kowace irin farilla. Jaraba ga ta shagaltar da wajen ba da ma farilla ka kasa. Yace wa nafilin, ko na filfili. Mala ya ce kuma wannan jarabawa wa taraddu, sai ta mayar da mutum ba'da husn taqwim, bayan mafi kyautatuwar ƙarfi na tsayuwa, ka dage akan zaka aikata kaza, kana tare da ƙarfi da kyakkyawan niyya, kana ta aikata ayyuka. To wannan jaraba sai ta mayar da kai ila asfali sufuli, zuwa ga mafi ƙasan ƙasa. Niyya, ƙarfin niyya ya zo ya baka iyawa, rauni ya zo. Kuma menene ya jawo wannan jarabawa? Jarabawa tana iya mayar da mutum ga mai kizo kizo, mai ƙoƙari, ga kyakkyawan niyya, ga ƙarfin zartar da abu, to amma jaraba sai ta zo ta mayar da shi ƙasan ƙasa, abinda ma yake sai ya kase. To nan malam kamar ya ɗan tauriya ne, ya ɗan ɓoye ne, shine an ka jaraba da irin wannan, amma sai ya zo da shi yana ba da labari halin rayuwa. Kenan kai amfani da damarka, inda ko da kana cikin wani jidali na rayuwa, inda har kana iya bayar da wani abu da an ka nema gare ka, ka ba su. Sai juyar da wannan kamar labari ne yake basuwa na halin rayuwa, alhali kuma rayuwa shi ce a cikin wannan halin lokacin da ya wallafa wannan littafi. Sai ma ya ce amma walau arada Allah bil insani khairan, idan Allah yana nuhin bawa da alkhairi, ko sa abin da Allah yake mai? Mal ya ce la ja'ala shughlahu, sai Allah ya sai ya shagaltuwa tai, wa hammahu, da himmantuwa tai, kullahu, duk gabaninsa, fi ma yuhmadu gadan, na abin da za a yabe shi ne gobe. Sai da duk abin da kake yi, abin da za a yabe ka ne, abin da za a yi ma Allah sa barka ne, Allah san barka. Duk shagaltuwarka, duk himmarka tana cikin abin da za a godiya ka wa Allah saka mu da alkhairi, duk kai kawun ga da yake saboda kaza da kaza ne. Sai ga duk abin da kake yi, abin da za a yi ma godiya ne da shi gobe alkiyama. Kai tun nan duniya mutum za a yi ma godiya gabanin alkiyama. Malai ce wala yudhammu mahalluhu, kun ga ba za a zargi mahallin shi ba, ba za a zargi mazamnarsa ba, ba za a zargi makwantarsa ba, inda zai zama, inda zai kwantawa, inda yake rayuwa, ba za a zargi shi ba, saboda mi? Ya kyautata shi. Sai ma ya ce saboda falaisa samma, can ho babu siwa nazaratin na'im, koma bayan haske na ni'ima, ma'ana can alkiyama yake ne. Can ho babu koma bayan hasken ni'ima, ma'ana koma bayan aljanna, au azabil jahim, ko azaba mai radadi, ko azaba ta jahima. Saboda can lahira gida biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fil jahim. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, wa wujuhu yawma idhin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira. To shi ne malai ce falaysa thamma siwa nadratin na'im, can ho babu koma bayan ni'ima wadda take mai haske, ma'ana aljanna, au azabil jahim, ko azaba ta jahima. Mala ya ce wala kana alaihi, kamar ya ce da a ce akwai gashi mutum bi huwayasayyatihi, na al'amura, ma ya ce bi khusayyatihi, ma'ana al'amur alladhi yahtassu bihi, da a ce mutum yana da wani abu wanda yake banta da shi, wa yasta abin nan wastinqadhi, wanda kuma zai iya tsamowa muhjatihi, ya tsamo rayuwa tai daga musibar ta shiga, wa amalin salihin, da kuma ya samu yin aiki wanda yake na ƙwarai, wanda yastaziduhu, wanda zai karuwa da shi. Kina ce da mutum yana da Abin da zai tsamuwar rayuwa ta in ta shiga cikin musiba, ta shiga cikin halaka. Ko a ce mutum yana da wani aiki na ƙwarai wanda yastaziduhu, zai daɗi ne, ga aiki wanda zai daɗi ne ya samu matsayi, wa ilmin, ko ilmin nafi'in mai amfani, yufiduhu, wanda zai amfanuwarsa, aw yastafidu, ko wanda zai amfanuwa da shi. Da a ce mutum yana da, da ya huta, ko ba haka ba? Da a ce mutum sai ya zai ya huta in yana da duka wannan abubuwa. Sai malai ya addu'a, ya ce jabarallahu ta'ala sadara qulubina. Jabarallahu, Allah ya ɗumke, ta'ala maɗaukaki, sada'a, ma mana sada'a kamar ka ce tsaga, abin nan sada'a qulubina, Allah ya ɗumke tsaga zuciyoyinmu. Kenan da yanda zuciyarmu ta tsage, Allah ya ɗumke wannan. Wa ghafara azima dhunubina, kuma Allah ya gafarta mayya mayan zunubanmu. Mala ya ce wa ja'ala, Allah ya sayya, jami'a isti'dadina, Allah ya sayya ga gaba ɗayan niyoyinmu ko kuma tanadinmu ko shirye-shiryenmu da muke yi. Allah ya saya duk gaba ɗayan shirye-shiryenmu da muke yi ya kasance li ma'adina, saboda lahiranmu ne. Wannan addu'a ce mai tsada. Allah ya saya gaba ɗayan niyoyinmu ko kuma shirye-shiryenmu ko kuma abin da muke tanadawa ya kasance domin lahiranmu ne. Wa tawaffura, kuma Allah ya cike da'ina, da'awoyinmu, shine da'awina, da'a'ina kai, da'awa ko dawa'ina, afwan. Allah ya cike dawa'ina, da'awoyinmu da muke yi. Ma'ana Allah ya cike inda abin nan da'awa ta kasa, to Allah ya cike muna. To da'awoyin da muke yi, ma'ana ya ce Allah ya cika wannan da'awoyin da muke yi, bima yunjina, na abin da zai tsiratar da mu, wa yuqarribuna, kuma zuwa ga abin da zai kusantar da mu, ilaihi, zuwa ga Allah, zulfan, kusantarwa. Mala ya ce wa yuhzina, wa yuhzina, kuma Allah ya ba mu, bi mannihi, da baiwatai, kenan Allah ya ba mu rabo da baiwarsa, wa rahmatihi, da rahamarsa. Mala ya ce walamma nawaitu taqribahu, lokacin da nun nufaci in kusanto littafin, ma'ana kenan ya shiga wannan aikin littafin. Shine mala ya ce lokacin da abin nan nun nufaci in karrabo da wannan littafi, wa darrajtu, kuma in bibiye abin nan tabawibahu, babobi ne, mana in bibiye su bi tadarij kenan, in bibiyi babobinsa daga wannan babi sai wannan babi. Wa mahattu ta'asilahu, kuma in shimfiɗa asalin wannan littafi, ko mu ce asali asali ko asali dai, kuma in shimfiɗa asalin wannan littafi. Wa khallastu tafsilahu, kuma in keɓantar da abin nan tafsilahu, rarrabe shi. Mala ya ce wanta haitu, sai ni abin nan nin nufaci hasartuhu, taƙaita shi da zani, wa tahsilahu, da kuma tabbatar da shi da zani, wa tarjimatuhu, da kuma tarjimarsa. Ma'ana ce tarjuma kenan irin sunan da zai samai ko kuma irin siffar da zai bashi, shine wa tarjumatuhu, da kuma tarjimarsa. Sai ya kasance bishifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, kenan shine tarjuma wannan littafi. Sai ya nufaci abin nan tabbatar da shi da kuma sunan da zai saya mai, to sai mai suna bishifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, ma'ana warkarwa da sanin haƙoƙi na zaɓaɓɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa hasartul kalama, na taƙaita magana a fihi, a cikinsa, fi arba'ati aqsamin, kenan akan karkasawa huɗu. Ya taƙaita magana a cikin wannan littafi gaba ɗaya akan karkasawa gida huɗu, kenan ya karkasa zance a cikin littafin gida huɗu. Mun gane ma'anar ko? Alqasmul awwal, kaso na farko, fi ta'zim al-ali al-a'la, a cikin girmamawa ta al-ali al-a'la, Allah da kan shi ne yake ne a cikin girmamawa Allah mai girma maɗaukaki, bi qadari hadha nabi, kenan a cikin girmamawa Allah da kanshi, yanda Allah ya girmama wannan manzo mai girma. Kaso na farko kenan. Shine Fi ta'zimil aliyyil a'la, a cikin girmamawa ta wannan maɗaukaki mafi ɗaukaka, bi qadari hadha annabi, da daraja ta wannan annabi. Allah da kai ne ya ɗauka daraja annabi da kai ne, ƙaulan magance, wa fi'lan da kuma aikace. Allah da kai ne ya ɗauka darajar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa tawajjaha al-kalamu fihi, zan huskantar da yin magana a cikin wannan kaso shi ma ila arba'ati abwabin, akan babobi guda huɗu. Ku fahimta, littafin duka ya ce ya karkasa shi akan kaso huɗu. To kowane kaso yana da babobi na masu cin gishin kansu, kowane kaso yana da babobi nashi. Mun gane ma'ana ko? Tun da gashi misali kasan harko ne, kasan harko me yake karantarwa? Allah da kanshi yanda girmama matsayin manzon rahama magance da kuma aikace. To sai malai ce zai juyar da yin magana a cikin wannan bayani akan babobi guda huɗu. To babobi kuma zai biyo mana su sunayensu kakin mutum musu can. Albabul awwal, babi na farko cikin kaso na nawa? Aiwa, cikin kason farko, na'am. Albabul awwal ya ce babi na farko fi sana'ihi ta'ala alaihi, a cikin yaban Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa izharihi azimi qadarihi ladaihi, da kuma yanda Allah ya bayyana girman matsayin Annabi a wurin shi, yanda Allah da kai ne yake ganin girman manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To shi kai ne wannan babi ne na farko a cikin mi, a cikin waccan gaba. To babin ma wa fihi asharatu fusulin, akwai fasaloli ɗaya ɗaya fasali 10. Mun gane ma'anar ko? Eh. Albabu sani, babi na biyu cikin dai haro kaso na nawa? Kason harko, yawwa. Fi takamilihi, cikawa Allah ta'ala da yayi lahu ga annabi almuhasini, kyawawan abubuwa Allah ya cika matsayin annabi da su, ɓangaren khalqan, ɓangaren halitta, Allah ya kyautata, ya kammala, ya cika ga annabi mafi kyawun halitta, wa khulqan, da kuma ɗabi'a, wa qiranihi, da kuma yadda Allah ya hada, shine qiranihi, da kuma yadda Allah ya hada jami'al fada'ili, gaggamowa falaloli addiniya na addini ga annabi, yanda Allah ya haɗo, shine abin nan jami'al abin nan fada'il, yanda Allah ya tattaro falaloli na addini ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tattaro masu yawa ga manzon rahama, wa dunawiyya, da kuma ɓangaren duniyance fihi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan duka za mu ganin su Allah ya jeranto su ne nasaƙan, jeranta da juna, daga wannan falala sai wannan falala sai wannan falala, ɓangaren addini da ɓangaren duniyance, duka Allah ya gaggamo wannan ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi, to har a cikin wannan bayani mala ya ce 27 fasalan, akwai fasali ɗaya ɗaya har fasali 27. Sai albabi thalis, babi dai na uku a cikin kaso na nawa? Yawa, cikin kason nan na farko. Mala ya ce fi ma warada, na abin da ya zo min sahihil akhbar, na daga ingantaccen labari, wa mashuhuriha, da labari wanda yake shahararre, bi azimi qadarihi inda rabbihi, wanda sun zo suna bayyana mafi girman matsayin annabi a wurin Allah, labari kuma ingantacce, wa manzilatihi, da matsayin annabi a wurin Allah, girman daraja ta da kuma matsayin shi a wurin Allah, wa ma khassa Allah bihi, da abin da Allah ya keɓantar da annabi da shi, bid daraini, a cikin gidaje guda biyu. Ya ce daraini, duniya da lahira. Min karamatihi, na karamomin Allah da sai ya ga annabi. Wa fihi, har a cikin wannan bayani, isna ashara fasalan, akwai fasali goma sha nawa? 12. Albabun rabi'u, babi na huɗu cikin fasali na farko, cikin kaso na farko ko? Mala ya ce fi ma azhara Allah ta'ala alaihi, fi ma azhara Allah ta'ala, A cikin abin da Allah ya bayyana maɗaukaki ala yadayhi, ga hannayen annabi. Allah ya bayyana wannan ga hannayen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, min al-ayat, na ayoyi daban-daban, min al-ayat, na ayoyi da mai ta shahuta, min al-ayat, na ayoyi wanda Allah ya bayyana ga hannun manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wal mu'jizat, da mu'jizoji. Kadiba, mu'jiza ce a ga hannuwa suna firkar da ruwa. Mu'jiza ce a sanya ruwa, annabi ya zuba ruwa da tafi hannunsa, kowa ya to ya tasha, sai kowa ya sha ya ƙoshi. Wannan aya ce ko ba aya ba? Aya bayyane. Allah ya bayyana wannan ga hannun manzon rahama sallam, ga hannayen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa sharrafahu bihi, da kuma abin da Allah ya darajantar da annabi da shi, min al-khasa'isi, na keɓantattun abubuwa, khasa'is, wal karamat, da kuma karamomi. Wa fihi, a cikin wannan, thalasu da fasalan, akwai fasali 30. To an kare da kaso na farko. Alƙismu sani, duk wancan kaso na farko ne, kuma kun ga kowane kaso yana da babi, kuma cikin kowane babi akwai fasali. Yalla mun fahimta. Eh, alƙismu sani, kaso na biyu, fi ma yajibu alal anami, fi ma yajibu alal anami, na a cikin abin da ya zama wajibi alal anami akan bayu. Anamu duk ga munan, abin da ya zama wajibi ga bayu, min huquqihi, na haƙoƙin shi, wane ne? Alaihi salatu wassalam, na sana haƙoƙin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa yatarattabu, mal ya ce zai jeranto alƙawli, zance, fihi, a cikin wannan, fi arba'ati abwabi, a cikin babobi su ma guda huɗu, babobi guda huɗu, cikin babobi guda huɗu. To kuma kowane babi shi na da fasulla. Albabul awwal, ka gani, babi na farko, fi fardil imani bihi, a cikin farlanta imani da an kai da annabi, dole kai imani da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa wujubi ta'atihi, da wajabti yi ma annabi da'a, wajibi ne ayi da'a ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wattiba'i sunnatihi, kuma wajibi ne a bi sunna ta shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi, a cikin wannan, mala ya ce khamsatu fusulin, akwai fasaloli guda biyar, fasulla guda biyar. Sai albabu Thani, babi na biyu, a cikin kaso na nawa? Kaso na biyu. Fi luzumi mahabbatihi, a cikin lazimtawa ga an kai da bayu, an lazimta ga bayu na dole su kaunaci annabi, an lazimta ga bayu dole su so manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa munasahatihi, da kuma munasaha shi. Menene munasaha? Annabi ya bayyana mana addinin nasiha, addini nasiha ne. Sabai sun ce qulna liman, sai ce lillahi wa likitabihi wa lirasulihi. Ya ce nasiha nan me ake nufi da nasiha? Ba nasiha irin wanda da muke wa'azi, nasiha sanin girma, sanin matsayi. Tunda da an ce nasiha ce addinin nasiha, addinin nasiha ne, sabai sun ce liman, sai ce lillahi, mana addinin nasiha ne zuwa ga Allah. To wace irin nasiha? Abinda ake nufi, bawa ya san girman Allah. Wal kitabihi, nasiha ce zuwa ga littafin Allah, ka san matsayin littafin Allah, ba littafin wasa ba ne. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl, ka san matsayin shi. Da an ce wali rasulihi, addini nasiha ne zuwa ga annabi, ma'ana ka san mutuncin annabi, ka san matsayin shi. Wal a'immatul muslimina, nasiha ce zuwa ga jagororin musulmi, ka san haƙƙin jagoranka a kanka. Wa ammatihim, ɗaiɗaikun mutane da kake rayuwa da su, ko ne ka san haƙƙi ne gare ka, kar ka haƙƙin shi. Shine nasihar da ake ne mu yalla mun fahimta, ba wai wa'azi ba. Da an ce wa'azi, to ƙara za ka yi ma Allah wa'azi, ƙara za ka yi ma Qur'ani wa'azi, ƙara za ka yi ma annabi wa'azi. To ashe nasihar da ake nuni sanin girma, sanin matsayi. To shine wa munasahatihi, da kuma nasiha ga annabi, ma'ana ya san matsayin manzon Rahama sallam, ya mu'amalance shi mu'amala kyakkyawa. Malai ce wa fihi sittatu fusuli, a cikin wannan akwai fasulla guda a shi guda shidda. Albabu thalisu, babi na uku da har yanzu cikin alqismu Thani, fi ta'zim amrihi, A cikin girman al'amuran annabi, al'amuran annabi akwai girma. Wa luzumi tauqirihi ko da kuma an lazimta a girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, a darajanta shi, a mutunta shi, bi birrihi, waje mishi biyayya, wa birrihi ko da mishi biyayya. Wa fihi, a cikin wannan bayani, malai sab'atu fusulin, akwai fasali ko fasulla guda nawa? Guda bakwai. Albabun rabi'u, babi na huɗu haro da cikin alƙismu Thani, fi hukumi salati alaihi, a cikin hukumci ma annabi salati, wa taslim, da kuma sallama. Domin da an ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, salati ake ne, amma wa sallimu taslima, ku ga yadda shi. Shi yasa sahabbai sun ce annabi, mun san yadda muke maka sallama, amma ba mu san yadda muke maka salati ba. Saboda shi salati da sallama Allah ya gwama cikin aya guda. Shi yasa maluma sun ce tunda ko Allah ya gwama ya sori guda, ba za ka rabe su ba. Shi yasa cikin kowace sallah an ka wajabta ma bayan kayi tahiya sai ka yi mi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, domin cikin tahiya ne ake yin sallama, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ko assalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ko salati bayan kayi tahiya sai ka yi shi. Maluma sun ce ba za ka ce ai tunda an gabatar da yin salati ba, za ka gabatar da shi sai daga ba ka yi sallama. Maluma sun ce to ai dibi za ka yi, ya ne annabi karantar da kai? Ai kaifiya sallah annabi ya karantar da mu, sai ai tahiya ne sai ai mi, sai ai salati, ko ba haka ba? In ka ce dan an gabatar da salati an bar sallama daga baya, dole kai ma in za ka yi haka za ka yi. To Allah ya bayani in za ka shiga gida, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha. Allah ya ce kar ku shiga gidajen da ba naku ba hatta tasta'anisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, sannan ku yi sallama ga masu gida. To da sallama da neman izini wani ake gabatar? Neman izini. Aya ta gabatar da mi sallama ko ba gaba? To amma aikace, afwan, he aya ta gabatar da neman izini, amma aikace sai ayi mi, sai ayi sallama. Sai ka yi sallama na zaka mi, zaka neman izini. Aiwa, to za mu ga wajabcin yi ma annabi salati da kuma yi mai sallama, wa fardi zalika, da farlanta wannan da an kai na cewa farilla ne, wa fadilati, da falalan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi ma ya ce a cikin wannan babi a asharatu fusuli, akwai fasulla guda nawa? Guda 10. To sai alqasamu thalis, kaso dai na uku a cikin tushen littafi. Mal ya ce fihi abin nan fi ma yastahilu fi haqqihi, cikin abin da yake korarre a cikin haƙƙin annabi, abin da bai kamata ba ka dangana shi ga annabi, ya kori ga annabi, za ka dangana shi da wannan ba. Wa ma yajuzu alaihi, da abin da yau wajiba ga annabi ka dangana shi da shi. Tun daga abin da an ka kore, an kore shi ga annabi, to akwai abin da an ka tabbatar da shi ga annabi. In an kore ha'inci ga annabi, sai a tabbatar da mi? Adalci ga annabi. In an kore ƙarya ga annabi, sai a tabbatar da mi? Gaskiya ga annabi. In an kore cin amana ga annabi, a tabbatar da amana ga mi? To kaga akwai abin da yau zan wajibi a kore shi ga annabi, akwai kuma abin da zan wajibi a tabbatar da shi ga wa? A tabbatar da shi ga annabi Muhammad. To cikin alƙism thalis duk za mu ga wannan. Wa ma yamtani'u, da abin da ya hannu a dangana shi da annabi. Wa yasihhu min al-umur al-bashariyya, da abin da yake ingantuwa ga annabi na al'amuran mutane. Tunda annabi mutum ne, irin abin da yake ingantuwa ga mutane, to shi ma akwai abubuwan da yake ingantuwa da shi saboda mutum ne. Aure ya inganta ga mutane, shi ma haka mutum ne zai yi aure. Ɓangaren ci da sha, mu'amala, duka dai mun gane ko? Shine wa ma yasihu min al-umur al-bashariyya, da abin da ya inganta ga annabi na al'amuran mutane, aw yudafu ilai, ko kuma abin da ana iya jingina shi ga annabi. Malati wa hadha al-qismu, To kun ga wannan kaso gashin ga mai wannan bayani na haƙƙin da abin da ya tabbata ga annabi, da abin da ya kori, da abin da ya zan wajibi a kori da shi, da abin da ya tabbata na al'amuran mutane ga annabi, da abin da ake dangana shi ga annabi. To nan malam yana magana ne da wa ɗalibinsa. To da ya kawo wannan wuri, kama a ce ga muhallin shahid, sai ya ce wa ɗalibinsa: wa hazal qismu, kaga wannan qism, wannan kaso gashin ga wannan gaba, akramaka Allah ta'ala, Allah ya karrama ka maɗaukaki. Kaga mai haro dai bayanin da ya gabata, akramaka Allah, haro ya ƙara ce mai akramaka Allah. Saboda kalma ta akramaka Allah ba kalma wasa bace. Mu na ga ɗauka ta wasa ko? Eh, kamar kalma ta Ustaz, an ɗauke ta kalma ta wasa. Eh, sai mutum shi da ya bar geme gashi da ɗan taba zanke zanke, sai a ce mai Ustaz. In ma za a kira na Ustaz a cewa, saboda sun ɗauka geme shine kawai Ustaz, ko ba haka ba? Ba san shi Ustaz wata matsaya ce, in ka kai ɓangaren ilimi da ɗabi'o'i sai a tabbatar da wannan gare ka. To amma yanzu mu da ka bar geme ko ɗan taba gare ka ko tare da karo kake, sai wani ya ce ma Ustaz, saboda an ɗauke ta kalma ta izgili. To haka in mutum zai ce ma akramaka Allah, shi ma da izgili zai yi, saboda bai san ma'anarta ba. In gane ko? To ita ko addu'a ce da wanda kake ƙauna. In ka faɗa haka ga mutum, addu'a ce ka yi mishi na akramaka Allah, Allah ya karrama ka, Allah ya darajanta ka, Allah ya mutunta ka, shine ma'anar. To mala ya ce wa hadha al-ism, wannan kaso, akramaka Allah ta'ala, huwa sirrul kitabi, shine sirrin wannan littafi. Eh, shine sirrin wannan littafi. Walubabu, da kuma dan samarati hazal abwabi, da kuma ɗan iccen wannan babobi, ko kama a ce kuma su ne ɗayan iccen wannan babobi. Mun gane ko? Eh, ɗayan icce kaga ko ai su ne an da muhimmanci da icce. Eh, icce bai ɗaya kaga to, amma an ce ɗan iccen wannan, kaga kenan an san matsayin shi. Mala ya ce wa ma qablahu, duk abin da gani gabanin wannan fasali ko, lahu, ga shi littafin, kal qawaidi, kamar ka'idodi ne kawai, wat tamhidati, kamar shimfiɗe shimfiɗe ne. Mun gane ko? Waddala'ili, kuma kamar wasu dalilai ne, alama nuriduhu fihi, akan abin da muke nuhin mu gangaro mu zo da shi, min nuqtatil bayyinat, na dugo na bayanan da za mu yi, tunda ya siffanta da tahi da dugo kenan, na dugo na dugon bayanan da muke son mu yi. Wa huwa al-hakimu, kai ho shine Hakim mai yin hukunci, alama ba da aka abin da ke bayansa. Shi wannan ism shine mai hukunci akan abin da ke bayansa. Mala ya ce wal munjizu min gardi hadha ta'alifi wa'adahu, ma'ana kan mala yana nuhi abin da za a cika na wannan buƙatuwar wannan wallafa littahi na wa'adahu, na alƙawalin da an kai na wallafa shi, wa inda taqassi li mau'idatihi, kuma idan aka zo zuwa ga ƙarshen alƙawalin da an kai na wallafa wannan littahi, wa tafassi an uhudatihi, da kuma fita, shine tafassi kamar takhallus, wa tafassi, da kuma hita, an uhudatihi, na alƙawalin wallafa littahin. To ma'ana kenan da an kai ƙarshen littahi, littafin gashi an yi shi ya kammala, kun san abin da zai biyo baya? To malai ce abin da zai biyo baya, ya sharaku sadru aduwwil la'ini. Ya sharaku, ya sharaku, yana ƙona, shine ya sharaku, yana ƙona sadarul aduwi, ƙirjin maƙiyi, alla'ini, la'antacce. Shi wanga littafi da an ƙare shi, to duk wani la'antacce, duk wani maƙiyin annabi, to za ga wannan littafi yana ƙona ƙirshinsa. Eh, ana bayanin wannan littafi, to akwai matsala. Mun gane ma'ana abin da ke nufi ko? Kenan da an kai ƙarshen wannan littafi, yana karantar da ɗalibin, to ga abin da zai biyo baya. Kuma haka ne, duk maƙiyan annabi da ana karanta wanga littafi suna jin kamar ana sosa, ana ƙona ransu ne, saboda ba su a bayyana matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To shine malai ce abin da zai biyo baya wanda an ƙara wannan littafi, shine abin da zai biyo baya. Duk wani maƙiyi wannan abu zai ƙona mai rai. Bayan ya ƙona ran maƙiyi la'antacce, wa yushriqu, kuma zai haskaka. Kaga can ya sharaku, nan yushriqu. Wa yushriqu, kuma nan zai haskaka qalbul mu'mini, Zai haskaka zuciyar mai imani bil yaqini, da yaqini. Inda yana mai dan shakka sai ya samu yaqini, ya ce ha ba shi ga inda al'amari yake, sai ga ya samu mi zuciya ta haskaka, samu yaqini. Wa tamla'u, kuma ta za ta cika anwaruhu, wa tamla'u anwaruhu, kuma za ta cika, ma'ana kenan hasken wannan littafin zai cika jawaniha sadarihi, ɓangarorin ƙirjinsa kenan, duk ɓangarorin ƙirjinsa wannan zai haskaka shi kenan, zai haska kowa. Wa ya ƙadiru al'aƙil, wa ya ƙadiru, kuma zai mutunta al'aƙil, duk mai hankali zai mutunta wa, zai darajanta wa annabiya, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, haƙƙa ƙadarihi, matuƙar girmama shi. Mun gane ko? Eh, shine wa yaqdiru al-aqilu an-nabiyya haqqa qadarihi. Duk wanda yake mai hankali zai girmama annabi matuƙar girmamawa. Wa yataharraru al-kalamu fihi, malace zan saki magana a cikin wannan gaba, fi babaini, a cikin babobi guda biyu. Mun gane? Eh, kamar da ya ce ya taharraru, kamar ya ce ya tsulku ne, zai saki magana, zai saki magana a cikin wannan gaba, a cikin babobi guda biyu. Albabul awwal, babi na farko gashi, fima yahtassu bil umuri diniyya, a cikin abin da yake banto, a cikin abin da yake banta ga annabi a cikin al'amuran addini, wa ya tasabbatu, da kuma abin da ya tasabbatu bihi, ko yuta abin nan yuta ai da don mace gare shi ko to, amma ya kamata ya zan yutasabbatu bihi, domin bi tasabbatu da abin da za a bibiya tai, kamar can da Allah ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ay fatasabbatu. Kaga bibiya abin ko ba ba a bibiya hakikanin labari ta wance ya an ce yuta sabbatu bihi, abin da za a bibiya da shi, alƙaulu na magana, fil ismati, na a gano a bibi zantukka masu karantar da ismatin nabi, ma'ana kasancewa annabi masumi ne. Za a bibi, za a bi ƙididdiga kenan. Mun gane ko? Za a bi ƙididdiga abin nan bayanai. Ya ce kuma wa ya tasabbatu bihi, da abin da ke tabbatuwa da shi, alƙaulu na magana fil ismatihi, duk yana iya ɗauka haka, da abin da kenan zai tabbatuwa magana na magana a cikin kasancewa annabi masumi ne. Duk ana iya fasar wannan, a karanta wannan da haka. Ma'ana ya ce wa fihi, a cikin wannan babi na farko cikin kaso na nawa? Alƙismu thalis ko? Ma'ana ya ce a cikin shi sittata ashara fasalan, babi goma sha nawa? Fasali goma sha nawa? Fasali 16. Albabu sani, tun da ce babi biyu ne zai yi ko? Ya ce babi na biyu fi ahwalihi ad-dunawiyya, a cikin halolin annabi cikin sha'anin duniya, ta sha'anin lahira ne. To na a cikin halolin annabi na sha'anin duniya, wa ma yajuzu, da abin da yake abin na halitta, at-turuhu alaihi, na faɗo wa shiga annabi, abin da kenan yake iya abin da ya tabbata na faɗowa ta ga annabi min al-a'rad, na abubuwan gittuwa, shine a'rad, abubuwan suke gittuwa albashariya ga mutum. Ma'ana kenan da abin da yake halatta ya faɗo zuwa ga annabi na abubuwan da suke faɗowa ga mutane. Yanzu misali rashin lahiya, ciwon kai, damuwa, ai duk abubuwan da suke faɗo wa adam ko? To da abubuwan da ya halitta dan ka ce annabi yana rashin lahiya, yana fama da zazzaɓi ko damuwa, wannan ba za a kore wannan ba. Yadda mun fahimta. Eh, to shine ma ya ce wa ma yajuzu, da abin da yake halitta ko aquruhu alaihi, na faɗo su ga na faɗo shi ga annabi, min al'arad, na abubuwan gittowa na albashira na mutum, ma'ana irin abubuwan da suke gittowa mutum da adam. Wa fihi, a cikin wannan ma ya ce tis'atu fusul, akwai fasulla guda nawa? Guda tara. Sai alƙismu rabi'u, kaso na nawa?
Na huɗu shine na ƙarshe ko? Tunda ya ce ya karkasa abin nan, ya karkasa littafin kaso huɗu, to ga kaso na ƙarshe za mu ga shi komi a cikin shi. Mala ya ce fi tasarrufi abin nan hakan na ko fi tasarrufi, cikin abubuwan da za a juya suwa wujuhil ahkam na abin nan na huskokin hukumce hukumce, na abubuwan da za a juyar da shi na huskokin hukumce hukumce, mana hukumci ne ya zo da aka za sai a juyar da shi akan kaza, mana kazan gane ya zo hukumci ne, shari'a ce, saboda ga nassi. To shi ne ma ce abin da ake a juyar da shi na abin nan huskokin hukumce hukumce, alaman tanaqasahu, akan duk wanda ya tauye, aw sabbahu sallallahu alaihi wasallam, ko ya ɓaci manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kenan abin da za a juyo na huskar shari'a, huskar hukunci, miza a mishi shine kan mala yake ne. Mun gane mana ko? Kenan wa ma tasarrufu, da abin da za a iya juyowa wujuhil ahkam, ɓangaren huskar hukunci, a juyo ɓangaren hukunci kaza, menene ya tabbata ga wanda ya ɓaci annabi, menene ya tabbata da wanda ya tauye daraja annabi misali. To shine ma nace da abin da za a juyo na ɓangaren huskancin abin nan hukumce hukumce, alaman tanaqasahu, akan duk wanda ya abin nan ya siffanta tawaya ga annabi, aw sabbahu, ko wanda ya ɓace sallallahu alaihi wasallam. Sai mu sa shi idan mutum ya ɓaci annabi yake a kansa, dan san da annabi Muhammad ba annabi wasa ba ne. Mun gane ko? Malai ce wannan ko wayan qasimul kalamu fihi fi babaini, to za a karkasa magana a cikinsa a cikin babuka guda biyu, babi guda biyu ne kawai za a karkasa magana. Malai ce albabul awwal, babi na farko, fi bayani ma huwa fi haqqihi kasabun, a cikin bayani menene haƙƙin annabi na aikace sallallahu alaihi wasallam. Eh, sabbun na ko? Okay, eh, to cikin bayani akan haƙƙin annabi na ɓaci idan an kai sabbun ne ko? To nan kaga na kuskure na abin nan. To menene haƙƙi na annabi a cikin ɓaci idan mutum ya ɓace shi kenan, wa naqsun ko da kuma naqsu min ayatimi min ta'ridin, na wata ishara. Nan kenan naqasun da sabbu kama akwai dan bambanci, kamar can nan da ya ce naqasun da sabbun wahi tsanani, shi sabbun ya yi tsanani. To amma naqasu wani shi na iya ya tauye haƙƙi annabi cikin jahilci bai sani ba. Yalla mun fahimta. Eh, wani kuma yana iya shi ilmance wanda wasu ba su iya su gane, dan saboda shi zagi karar ana gane zagi. Mun gane ko? To za mu gani nan da ya ce abin da ya tabbata menene a cikin haƙƙin annabi na ɓaci idan an kai, wa naqasin da tawaya. To sai ya ƙara fayyace mu da su, sai ya ce min ta'aridin, kama a ce min isharatin, na ishara wanda ba haushe cewa shi rawaye mai kamar ɗan abu ne za ka yi hakaice ka ɗan gutu ba ka yi to ƙarar ba, amma sai ka ɗan jirwaye kamar wanka. Amma su masu ilimi sun gano nan abin da ka haɗiya, kamar yanzu na abin da Abdul Jabbar ya yi, ai kaga ƙarara ne. Yanzu wani wanda bai da ilimi bai gano komai, amma cikin hadisan da zai korowa he sai wani abin da zama tawaya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu ga hukunci duk wanda kamar hakaice ko isharance sai wani abu na ishara zuwa ga annabi, aw nassin, ko kuma nassi ƙarara yan nassanto wata magana ta ƙarya. Kaga yana da bambanci da wance ne wanda ya ishara, wanda ya dan shirwai kamar me, kamar wanka, ko ba haka ba? Eh, yanzu wanda ya shirwai kamar wanka kana ce bai wanka ba. To wanda ya to haka shi na dan maguna ka annabi, kana ce bai so annabi, amma cikin magana ta zai bara bara ba. To shine ma nace au nasin, ko wanda ya nassanto wani abu ga annabi kuma alhali ƙarya ne, to abin da yake akai ne. Mali ya ce wa fihi, a cikin wannan asharatu fusulin, akwai fasulla guda nawa? Guda 10. Sai mali ya ce albabu Thani, babi na biyu, Fi hukumi shani'ihi, a cikin hukuncin shani'ihi, mai ƙiyayya da annabi. Inna shani'aka huwa al-abtar. Kaga shani'ihi, wasu na cewa mai shiga sha'aninka, ba shi ake ne ba, a mai ƙiyayya da kai. Saboda Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kiyayya ku da wasu kar ta ɗauke ku ku kasa musu adalci. Kenan shana'an shine al'adawa, ƙiyayya. To za mu ga abin da ya shahi hukuncin dukkanin wanda ya yi abin nan, ya yi ƙiyayya ga annabi. Mai ƙiyayya da annabi, menene hukuncin shi? Shine shani'ahi, fi hukumi shani'ahi, abin nan ko shani'ihi, a cikin hukuncin wanda yake ƙiyayya da annabi. Wa mu'zihi, kuma a cikin hukuncin mai cuta ma annabi, menene hukuncin shi? Shi ma cuta ma annabi cikin magana da kuma aiki, kamar irin yadda makiyan addini suke yi, Yahudawansu da ire-irensu, ɓangaren yin hoto da wata siffa a siffanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga wannan cutawa ne ga annabi, duk ƙiyayya ce ga annabi. To irin wannan mutane menene hukuncinsu? Wannan kaga sai musulmi kamar ana halkar da kai ne don ka san yadda za ka mu'amala da mutane. Yanzu mutumin da ke zagi annabi ko mai shafa kashin kaji ga annabinka, sai ka san yadda za ka mu'amala da shi, menene hukuncin shi cikin shari'a ku. To sai za mu gani babi na ƙarshe, babi na biyu cikin wannan fasali. Waman taqasihi ko waman amin wamun taqasi amin wamun taqasihi wa muntaqasihi, da kuma wanda ya tauye da annabi, ko fata ce can gare ta, min taqasihi ko mutanaq a to kana
Wa muntaqisihi.
Wa muntaqisihi ta yasa wajen ko, aha, sai zai zama mutanaqisihi. Mutanaqisihi zan hin ba da haka nan, bai ba da haka nan, bari in rubuta shi mutanaqisihi, mai tauyewa ga annabi kenan. Wa uqubatihi, da uqubarsa, wa zikiru istitabatihi, da kuma ambato a cikin sha'anin tubansa. Waye wannan mutum ma ya tuban shi yake? Irin mai ƙiyayya da annabi, irin mai cuta ma annabi, irin mai shafa kashin kaji ga annabi, mai siffanta tawaya ga annabi, mai zagi annabi, waye wannan mutum? Ko shin ma akwai tuba gare shi? Duk za mu ga bayani. Wa akwai tuba gare shi kuma za mu gani. Wa salati alaihi, wa a kaddara ma ya tuba, iya mutu ma ana mai sallah wani annabi ne ha, sallallahu alaihi wasallam. Wa wirasatihi, wai gado ne ma kai, wai su ma gado shi halitta. Annabi rahama ne, mai cuta ma annabi gashi ya mutu, kuma shi yana ganin kashi musulmi ne. To duk za mu gani, wai shin tuba ne ma akwai shi? Shi wai iya mutu ana mai sallah? Wai shin ana gado ne ma? Musulmi ne ko kahiri ne? Shi yasa za mu ga takaicewar magana kakin mu kai daga cikin magunguna da a kaddara mutum ya zagi annabi, ko ya tuba sai an kashe shi, ko ya tuba sai an kashe shi. Can tuban shi amfane shi, amma nan kashe shi za a yi, saboda nabi rahama annabi ne ha. Eh eh iya tuba ƙwarai ko za a kashe shi, iya so can tuba ne shi amfane shi.
Ita ma mutane hasala. Ta hasala mutane.
To ma ce wa fihi asharatu fusul, eh.
Ko shi ta hasala mutane da ka gane ka hasala.
To a cikin wannan mala ya ce akwai fasula guda nawa? Guda 10. Mala ya ce Wa ina he kana sai yasa can.
Nan wa khatamnahu babi sadiq.
To wa khatamnahu ko idan da wasu da wasu kuma rubutun ma wani gashi kice. Mala ya ce wa khatamnahu, za mu liƙe wannan littafi, za mu cike wannan littafi bi babin thalisin, da babi na uku. Mala ya ce ja'alnahu, mun sanya shi wannan babi takmilatan, shine mai cikewa li hazihi almas'ala, ga wannan mas'ala, shine mai zama ciko wanda zai cikewa ga wannan mas'ala. Wa wuslatun, da kuma ciko, duk da ma'ana guda ce. Wa wuslatun, da ciko, ya zan ciko kenan, lil babaini, ga babobi guda biyu, allazaini, waɗannan wanda qablahu suke gabanin shi, fi hukumi man sabballaha ta'ala, a cikin hukunci wanda ya ɓaci Allah Maɗaukaki, wa rusulahu, kuma a cikin hukuncin wanda ya ɓaci manzannin Allah, wa mala'ikatahu, da kuma hukunci wanda ya ɓaci mala'ikun Allah, wa kutubahu, da kuma hukunci hatta wanda ya ɓaci littattafan Allah, wa alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haka wanda ya ɓaci iyallan gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa sahbatahu, wa sahbahu, da sahabbansa. Can me yasa yawa da sahabbansa. Duk idan mutum jere ya ɓaci wannan wanda an ka jeranto, hukuncin shi duk za mu gani. Mala ce waqtu siral kalamu fihi, na takaita magana a cikin wannan, fi khamsat fusulin, a cikin fasulla guda biyar. Wa bi tamamihi, to nan kaga yasa wa bi tamamihi, can ga yasa
Amma ha fata ba.
Wa bi hana yasa can. To ma ya ce wa bi tamamihi, da cike wannan littahi, ma na kenan da ƙara wannan littahi, yantajiru, littahi yake cika, shine yantajimul kitabu, littahi shikenan ya cika kenan da sanya wannan babi da cikewa da wannan littafi, shikenan littafi ya cika. Mali ya ce wa tammul aqsam ko wa tammul aqsam, to kuma take cika al aqsam, abin kashe-kashe kashe-kashe na littafi sai ya kare, wal abwab, da kuma babobi su ma sai su zo su kare. Mali ya ce daga nan wa yaluhu, sai ya haskaka, fi gurratil imani, da hasken imani. Ma'ana shikenan sai zuciya ko musulmi ko gaɓoɓin musulmi da wannan da littafi ya cika, wa yaluhu fi gurratil imani, da wannan sai ya cike da hasken imani, mutum ya samu kenan hasken imani, cika hasken imani. Malace lum'atun, ɗigo wanda yake muniratun, mai haskakawa. Malace wa fi taji, to kaga can a ya sami, to kaga nan bai sata, amma nan ne yasa wa fi taji, wa fi taji tarajumi. Malace wa fi taji, mene taji? Kambe kula ta ko ita sarakuna. To taji ba shi ne Annabi ya ce alkiyama za a ga wannan taji ga iyayen wanda sun karanta alkur'ani, za a yi musu kambe na sarauta. Duk wanda ɗani ya hada ƙur'ani ya yi aiki da shi, to za a naɗa wa baba ne rawani na sarauta, aza mai hular sarauta. To sun ce ya kake zato wanda ya karanta? Baban ga yadda aka mai, ya kake zato ga wanda ya karanta? To shine mal ya ce wa fi tajin, a cikin kyambe na at-tarajum, at-tarajum kitab kenan, na tarajum kitab na wannan littafin. Mal ya ce durratun, akwai wani lu'ulu'i, lu'ulu'u za mu ce ko shine durratun, akwai wani lu'ulu'i khatiratun. To nan gace khatiratun yake mai hadari ko?
Ba shi ake nihi ba. Mana khatiratun nan suke mana za qadar, mai daraja, mai kima. Saboda khatiratun ba wai sai ɓangaren hatsari ake kashe ba. Khatiratun in za a karantar da kai matsayin abu, ana kawo wannan kalma ta khatiratun, kenan abu ne mai matsayi, mai daraja. Mun gane ko? Wanda tuzihu kullu abin nan kullu labsin, wanda da wannan ne tuzihu take gushewa kulla labsin, duk wani abin da ya garwaye maka, duk wani abu da ya garwaye maka malam, tazihu za ta zo ta gushe. Wa tudihu, kuma za ta bayyanu kullu takhminin, kullu takhminin, dukkanin ma ma'anar takhminin kama a ce wahamun, dukkanin wasu wahamomi, wahamomin da sun ka ɗaure maka kai, to za su zo su gushe. Wa hadisin, wa hadisin, da kuma zace-zace, duk wani zaton da za ka yi shi ma zai zo shi gushe. Daga nan fa tunda an kore maka duk wani abu da ya garwaye maka, da dukkanin wani abu wahamomin da sun ka lulluɓe ka, da dukkanin wani zace-zace, duk an kore maka wannan, me zai biyo baya? Wa tashfi sudura qaumin mu'minin, sai ta warkar da ƙirjin masu imani ko ƙirzan masu imani, sai ta wanke, ta warkar da duk irzan mummune masu imani. Saboda idan ƙirji, in zuciyar mutum tana cikin shakka da kwankwanto, tana cikin rashin lahiya. Shi yasa Allah yake ta siffanta a cikin Alkur'ani, mun ga yadda Allah ka siffofi na zuciya kusan siffa 20, duk kalolin zuciyoyi akwai masu rai, masu shakka, akwai masu maradu, ga sunan dai. To ai duk rashin lahiyoyi ne, ko ba haka ba? To rashin lahiya tana da shakka, an kore shakka, ba ta samu waraka ba. Zuciya tana da kahirci, an kore, ba shi kenan ta samu lahiya. To duk wani rashin lahiya na zuciya na mummune sai a korar da wannan, a warkar da wannan gare su. Wa tasda'u bil haqqi, sai ta zan tana tsagewa da gaskiya. Yanzu ta zambi take tsagewa da shi, tana tsagewa ne da gaskiya. Shine wa tasda'u bil haqqi, sai yanzu ta riƙa tsagewa da gaskiya. Wa tu'ridu anil jahilina, da kuma ta riƙa kawar da kai daga wa? Daga wanda suke jahilai. In ka suna bayani, ka san wanda jahilci ne ba gaskiya ba ne, sai kawar da kai akan su. Mala ya ce wa billahi ta'ala, ga Allah ne maɗaukaki, wanda la ilaha siwahu, ba wani abin bauta koma bayan shi, asta'inu. Mala ya ce da shi ne muke neman taimako. Nan ne makwani insha Allah, nan za mu tsaya kenan insha Allah. Sati na sama sai mu shiga cikin littafi gadan-gadan. In gane ko? Kenan sai mu tashi darasi na nawa? Darasi na uku. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'i ta bakunan mu, Allah ka san bukatocin su, mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.